Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwa suna ci gaba da taɓarɓarewa bisa al'amuran addinai a faɗin ƙasar Najeriya. A baya-baya ne dai gwamnatin jihar Kano ta ɗaure Sheikh Abdul Jabbar bisa zargin ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda gwamnatin jihar Kano da bisani bayan Abdul Jabbarin ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta shirya muƙabala, shirin tattaunawa domin kare kansa akan lamarin da al'umma suke zarginsa da kuma malaman jihar Kano da kuma ma'aikatar shari'a akan cewa ya yi ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ya kare kansa. Bayan an yi wannan zama dai, Abdul Jabbar ɗin ya kasa kare kanshi, inda tuni kotu ta ingiza Abdul Jabbar ɗin zuwa gidan gyaran hali, wanda har yanzu ake sato kasa tsaki akan al'amuran shari'ar tasa. Bayan wancan jimami da kuma ca da aka yi a kansa, inda malamai daga ɓangarori da dama a faɗin Najeriya suka soki Abdul Jabbar ɗin, a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadana, aka ƙara tsinkayar wani shehin malami inda ya ƙara yin ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda malamai da kuma hukumomin shari'a ta musulunci a ƙasar suka fara zargin sa. Dr. Idris Dutsen Tanshi shine shehin malamin da ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda a yanzu haka gwamnatin jihar Bauchi ta tura mai da goron gayyata bisa jagorancin ma'aikatar shari'a ta jihar Bauchin akan lallai lallai ya halarci zaman kare kansa, wato muƙabala akan al'amuran da al'ummar musulmai suke zargin sa da shi. Tun bayan da Dr. Idris Dutsen Tanshin ya riga da ya yi wannan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umma suka fara kiraye-kiraye akan lallai matuƙar ba a hukunta shi ba, to babu buƙatar a hukunta Sheikh Abdul Jabbar na jihar Kano. Dr. Idris Dutsen Tanshin dai ya yi ƙaurin suna wajen sukan lamirin al'umma, musamman ma wasu shehin malamai da kuma mashahurai a faɗin ƙasa Najeriya. Don haka hukumar shari'a ta jihar Bauchi ta shirya muƙabala bisa zargin da ake wa Dr. Idris Abdulaziz ɗin Dutsen Tanshi akan lamarin da ake ganin cewa ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'aikatar shari'a a jihar Bauchi ta shirya taron muƙabala akan Sheikh Idris Dutsen Tanshin. Gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin ma'aikatar shari'a ta gayyaci Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi zuwa taron tattaunawa muƙabala domin kare kansa bisa zargin furta kalamai na rashin ladabi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cikin wani karatu da ya gabatar a wannan wata na Ramadana, ya ce, "Kai manzon Allah ma ba ma son taimakonsa, ƙarewarta kenan," in ji Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Wannan magana dai ta yamutsa hazo, inda ake ganin cewa babu ladabi da girmamawa a cikin lamarin, inda ake ganin cewa ya munana kalamai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ko kaɗan babu ladabi a cikin lamarin. Ma'aikatar shari'a ta jihar Bauchi ta ce wannan kalamai za su iya haifar da tunziri kuma barazana ne ga zaman lafiya, musamman ga waɗanda suka yi imani da addinin Musulunci. A saboda haka ne aka shirya wannan taro wanda za a gabatar a ranar Asabar 8 ga watan Afrilun shekara ta 2023 domin warware zare da abawa, kasancewar mutane da dama, musamman ma malamai, sun fara tofa albarkacin bakinsu. Waɗansu na ganin yayi kuskure, yayin da waɗansu ke ganin bai aikata kuskure ba. Sai dai waɗansu malamai sun fara ƙorafe-ƙorafe bisa ganin cewa lallai Sheikh Idris Abdulaziz ɗin Dutsen Tanshi lallai ya yi kuskure, domin kuwa ko da kalmar shahada bata cika kalmar shahada ba sai da Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya sa sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shaidawa al'ummar musulmi cewa matuƙar kana so ka samu rabauta, lallai sai ka bi shi, domin shine cikamakin dukkanin wata rahama. Sannan Alkur'ani mai girma ya bamu labarin cewa kusantuwarka da Ubangiji shine kusantuwarka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai tuni sun yi jadawali da kuma rufu'a kan lallai cewa sai an yi hukunci ko kuma a zauna domin ya warware waccan magana tashi. Duk da dai dama malamai tuni sun riga da sun san cewa babu ladabi a cikin kalaman.
Wanda dama Dr. Idris ɗin Dutsen Tanshin ana ganin shi a matsayin malamin da yake da bayyanar da hasadarsa ga wasu malamai da kuma wasu mashahurai. Duka dai abin da ya jawo wannan lamari shine akan wata waƙa da jarumin shirya fina-finai wato Ali Nuhu ya shirya, wato wacce ake cewa Kaceceniya Annabi, wa zai baka bayan Annabi, wanda mawaƙi Salman Al-Faris shine ya rera wannan waƙa tare kuma suka wallafa bidiyon ta tare da jarumi Ali Nuhu. Tun bayan da wannan bidiyo ya fita, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ya martani ga wannan mawaƙi da kuma shi kanshi jarumi Ali Nuhu, inda cikin wannan martani da kuma kausasan kalamai ne Dr. Idris Dutsen Tanshin ya yi wancan kuskure na cewa baya neman abu a wajen manzon Allah. Wasu kuma malamai suna ganin cewa lallai wajibi ne dukkan cikakken musulmi ya nemi kamun ƙafa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya cika mai burinsa, domin Allah subhanahu wata'ala bai yi wata halitta da yake ganin kimarta kuma yake ganin daraja fiye da komai ba sama da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah da kansa yake cewa idan ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lallai ka so shi kuma ka so rahamarsa. Yin biyayya da ladabi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin dukkan wani imani. Yanzu haka dai an riga an yanke cewa Asabar ta gobe 8 ga watan Afrilun da muke ciki ita ce ranar da za a wanzar da wancan muƙabala tsakanin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da sauran malaman addinan Musulunci da kuma ma'aikatar shari'a ta jihar Bauchi. Malamai da dama sun karɓi goron gayyata domin wancan zama da za a yi da Dr. Idris Dutsen Tanshi, ciki kuwa har da shi kanshi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin. Sai dai bayan waccan takarda ta gayyata da ta riske shi, Dr. Idris Dutsen Tanshin ya ce saboda ya faɗi wancan kalami ne ya sa hukumar shari'a ta jihar Bauchi ta aiko mai da waccan takarda. Don haka lallai zai je nuna musu shi kaɗai ma gayya ne akan wannan lamari, inda wasu suke ganin cewa wannan kalami da ya yi su ne suka yi daidai da irin kalaman da Sheikh Abdul Jabbar na jihar Kano ya yi, inda yake ganin cewa shi kaɗai ma gayya ne. Sai dai kuma bayan zaman da aka yi, aka kawo mai hujjoji da wasu al'amura da suka shafi ɓangarorin karatuttukan sa da kuma na addinai da dokokin addinin Musulunci, inda kuma Abdul Jabbar ɗin ya ce lallai ya yi kuskure, saboda haka yana buƙatar doka ta yi aiki a kansa, wanda a halin yanzu Abdul Jabbar ɗin yana can gidan gyaran hali. Sai ake ganin cewa wannan kalami na cewa shi kaɗai gayya ne ma zai je nuna musu ba su da wayo, kamar yadda shi Dr. Idris ɗin Dutsen Tanshi ya ayyana, zai je kuma zai gaya musu, zai nuna musu shi kaɗai ma gayya ne akan wannan lamari. Ya sa ta ƙara tunzura wasu malamai suke ganin cewa lallai ɗin ya zo a zauna idan yana tunanin cewa zai sha akan wancan lamari. Domin kuwa matuƙar za a taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna sane kuma suna malaman koyarwa kuma su shiru, lallai sun ci amanar addinin Musulunci kuma sun ci amanar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai wasu mabiya suna ganin cewa Dr. Idris Dutsen Tanshin bai fa aikata kuskure ba, ji wasu mabiyansa da suke jihar Bauchi da ma wasu wurare daban-daban. Sai dai wasu suna ganin cewa wannan zama shi zai taƙaita adawa da kuma hasadar da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi da wasu malamai ko kuma wasu mashahurai a faɗin ƙasar nan, inda sau tari da dama an taɓa jin shi Dr. Idris Dutsen Tanshin yakan soki lamirin Dr. Isa Ali Pantami, inda Dr. Isa Ali Pantami ya taɓa yi mai martanin cewa lallai shi fa ba zai biye mai ba, domin ya riga da ya yi gaba, sannan kuma shi ba a isa a kalle shi a ce mai ɗan ƙauye ba, bisa martanin da ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshin akan cewa Dr. Idris Dutsen Tanshin ya ce mai ɗan ƙauye. Don haka wasu suke ganin wannan ita ce dama da za a dakatar da katoɓarar da Dr. Idris Dutsen Tanshin, domin kuwa yakan yi adawa ne da dukkan wani lamari da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ƙaddara akan wani ɗan adam ɗinsa kama na ci gaba. Domin kuwa wannan karan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin ana ganin cewa ya taɓo tsuliyar dodo, domin kuwa ya shiga hurumin Ubangiji, inda kamar yadda kuka sani dukkan wani musulmi ya yarda cewa idan zaka nemi abu a wajen Ubangiji, lallai wajibi ne kuma cikar ladabi ne ka yi biyayya ga tsarin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, sannan ka yi kamun ƙafa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misali ka ce Ya Ubangiji, ina buƙatar ka yi min arziki alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan ana ganin cewa dukkan wani musulmi da ya yi irin wannan addu'a lallai ya cika mumini, kuma ya yarda da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za a iya yi ma abu dalilin sa, kuma Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala yana kallon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin babban masoyinsa. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗin idan ya baka aljanna ko ya baka wata rahama, babu haufi, tunda Ubangiji Subhanahu ta'ala ne ya bashi. Saboda haka wajibi ne ga dukkan wani mai imani ya roƙi rahama ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan kuma ya nema a wajen Annabi, domin nema a wajen annabin nema ne a wajen Allah. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko da a ranar lahira kowa yana ta kansa, shi kuma yana nan yana cewa ya ummati, ya ummati. Don haka duk wanda yake da waccan alfarma a wajen mahalicci, wajibi ne kuwa a kama ƙafa da shi. Yo ko banza ma akan yi kamun ƙafa da wani kwamishina ko wani hadimi na gwamnati domin ka samu gwamna ya yi ma abu, barantana kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda duk wata rahama da kake gani an yi ta ne domin shi, da duk wata ni'ima da aka yi wa ɗan adam a gidan duniya ko a lahira an yi ta ne saboda shi. Don haka muke addu'a Allah Ubangiji wa ta'ala ya ƙara tsarkake mana harshen mu, ya ba mu ikon yin biyayya ta farkin addinin Musulunci da tsarin Annabi Muhammad.